Ajma al-ulama'u ala annahu laysa biwajibin. Malamai sun haɗu akan cewa itikafi ba wajibi ba ne, abu ne na mustahabbi. Wa huwa qurbatun min al-qurab, abubuwa ne da ake yi domin neman samun kusanci ga Allah. Kana da wasu bukatu ga Allah, kana neman Allah yarda da kai, kana neman Allah albarkace ka, ya albarkaci zuriyarka, sai ka ware yini ɗaya ko dare ɗaya ko yini ɗaya da dare ɗaya ko kwanaki 10 ko makamantan haka, sai ka je ka yi itikafi. Wa nafilatun minan nawafil, kuma nafila ce. Amila biha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama wa ashabuhu wa azwajuhu. Manzan Allah ya yi, sahabbai sun yi, matan manzan Allah sun yi. Wa yalzamuhu in alzama nafsahu, wa yalzamuhu in alzamahu nafsahu. Kaji an ce ba dole ba ne ko? Amma in kuma ka ɗaukar wa kanka za ka yi fa, to kuma ya zama dole. Ko kun fahimta jama'a? Wa yukrahu ad-dukhulu fihi liman yukhafu alaihi al-ajzu an al-wafa'i bi huquqihi. Sai dai kuma duk wanda ya san in ya fara ba zai iya bibiyar ka'idojin ba, malamai suka ce tun farko kai ya fara, domin makaruhi ne ka zo ka fara daga baya kuma ka gudu. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki kiyaye. Jama'a, kun ji waɗannan su ne tattaunawa dangane da abubuwan da suka shafi itikafi. Wasu shekaru na taɓa zuwa masallacin Sultan Bello, na ga inda ake itikafi. Allah maɗaukakin sarki kiyaye. Abubuwa na kyama sun bayyana a daidai lokacin da zaka ga maza da mata sun fito suna hira da daddare, a halin kuma ana itikafi. Wata samartakan ma a nan za a kullata. A lokacin za a rinka exchanging wayoyi, a lokacin wani zai koma gefe guda yana ainihin yin free night call da wata. Jama'a, ku ji tsoron Allah. In za ku yi ibada kawai ku yi ibada, in ba za ka yi ba, ba lallai ba ne dama, sai ka koma ka yi bacci, iyakacinta kenan. الثامنة والعشرون, darasi na 28, qauluhu ta'ala fil masajidi. Da Allah ya ce a masallatai in kuna itikafi kar ku sadu da mata. A ina ya dace a yi itikafi? Malam ya ce ajma'al ulama, malamai sun haɗu, ala anna li'itikafa la yakunu illa fil masjid, akan cewa ba a yin itikafi sai a masallaci. Ba a itikafi a ɗaki, ba a yin itikafi a wani wuri komai darajar shi, sai dai a masallaci. Liqaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce fil masajidi, a cikin masallatai in kuna itikafi kar ku sadu da mata. واختلفوا fil muradi bil masajidi, sai dai kuma malamai suka tattauna waɗanne irin masallatan. Fa dhahaba qaumun ila anna al ayata kharajat ala nau'in min al masajid. Wasu malamai suka ce ita fa wannan aya da ta zo ta ce fil masajidi, al masajidi ɗin nan, alifun da lamun ɗin nan na ma'arifa, wato definite article da ya shiga cikin masjid, masajid ya zama al masajid, the mosque, masallatayyan waɗanne? Wasu malamai suka ce ayan nan fa ta zo ne don ta bayyana waɗansu nau'in masallatai. Sai suka ce wa huwa ma banahu nabiyyun. Don haka suka ce babu masallacin da ake itikafi sai masallacin da annabi ne ya gina shi tun farko, kal masjidil haram, kamar Ka'aba, Ibrahim da Ismail annabawa suka gina, wa masjidin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, da kuma masallacin Annabi da ke Madina wanda annabi ya gina abin shi, wa masjid Iliya, da kuma masallacin Kudus. Ruwa hadha an Hudhaifata bin al-Yaman wa Sa'id bin al-Musayyib. Malaman da aka samu sun faɗi wannan fatawa daga cikin sahabbai da tabi'ai akwai Malam Huzaifa da kuma ainihin Malam Sa'idu dan Musayyib. A ƙarƙashin wannan fatawar tasu sai suka ce fala ya juzu li'itikafu indahum fi ghairiha. Duk wani masallaci da ka je kai itikafi bai yi ba, sai in ka je cikin waɗannan masallatai guda uku shine za ka yi itikafi, sannan Allah ya karɓa. Hadisi ya tabbata akan haka wanda al'imamu Abubakar ibn Abi Shaiba da al'imamu Ismaili da Baihaqi suka ruwaito da isnadi sahihi, da al'imamu Tahawi a cikin littafin Mushkilul Athar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce la itikafa illa fil masajidi thalatha, babu itikafi sai cikin masallatan nan guda uku. Annabi ya lissafa masallacin Ka'aba, Da masallacin shi da masallacin Kudus. Wannan hadisi ya tabbata. Tunda hadisi ya tabbata akan haka, sai waɗannan malamai sai suka kafe akan cewa iyakacin inda kaɗai ya cancanta a yi itikafi kenan. Wa qala akharuna, waɗansu malamai ku cewa suka yi, la itikafa illa fi masjidin tujma'u fihi juma'a. Suka ce ba itikafi sai masallacin da ake yin juma'a. Sai suka ce li'annal isharata fil aya, domin ayan nan da ta nuni take cewa fil masajidi, a cikin almasajidi ɗin nan, indahum ila zalikal jinsi min almasajidi. Su kuma sai suka ce ayar tana nuni ne ga irin masallatan da ake sallar juma'a. Ruya hadha an Ali ibn Abi Talib. Ali dan Abi Talib na daga cikin malaman farko da suka yi wannan fatawa, wa Ibn Mas'ud da Ibn Mas'ud, wa huwa qawlu Urwa. Cikin tabi'ai an samu ainihin Urwatu dan Zubair, wal Hakam da ainihin al-Imamu Hakam, wa Hammad da al-Imamu Hammad, da kuma ainihin wa Zuhri, wa Abi Ja'farin da al-Imamu Abi Ja'far Muhammadu dan Ali, wato Ja'far Sadiq. Wa huwa ahadu qawlai Malik. Imamu Malik ɗaya daga cikin maganganun shi kenan. Wannan magana ita ce ba a itikafi sai a masallacin juma'a. Suka ce saboda kada sallar juma'a ta tirsasa ka, in kana yi a wani masallaci da ba a yin juma'a, ka tashi ka bar wannan wuri kuma ka tafi sallar juma'a wani wuri, itikafin ka ya lalace. Sai suka ce don haka tun farko kar ka fara sai a masallacin juma'a. Jama'a, kun ji waɗannan malaman da suka yi wannan maganar. Akwai fatawa daga As-Sayyida Aisha, wadda ita ma Aisha ta ƙarfafi wannan fatawar cewa ba a itikafi sai a masallacin juma'a. Wa qala akharuna, wasu ka cewa suka yi, al-itikafu fi kulli masjidin ja'izun, ya halatta a yi itikafi a kowane masallaci. Yurwa hadha al, wannan magana an ruwaito ta an Sa'id ibn Jubair, daga Sa'idu dan Jubair, almajirin Ibn Abbas, wa Abi Qilaba da al-Imamu Abi Qilaba cikin tabi'ai, wa ghairihim da waɗansu malaman. Wa huwa qawlu Shafi'i wa Abi Hanifata wa ashabihima. Imamu Shafi'i da Abu Hanifa da almajiransu duk fatawarsu kenan cewa kowanne masallaci za a iya yin itikafi. Wa hujjatuhum, mecece hujjarsu? Suka ce hamlul ayati ala umumiha fi kulli masjidin. Suka ce a ɗauki ayar a bisa yadda ta zo. Kai in ka san ƙa'idar larabci, ka kalli ayar, za ka ga Allah ya ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fi almasajidi. Almasajidi, sai suka ce wannan alifun da lamun na istighraqu jami'i jinsil masajidi ne, ya zo ne don ya nuna duk inda masallaci yake gaba ɗaya to za a iya yi. Imam al-Bukhari ma ya ɗauki wannan fatawar da ya kawo, sai ya ce wal itikafu fil masajidi kulliha, ya ce kowane irin masallaci kenan, ko a tsakar gidanka ka shata wani wuri ka gina masallaci, kenan za ka iya yin ainihin itikafi a ciki. Abin da suka duba a cikin ayar kenan. Ko kun fahimta jama'a? Wa huwa ahadu qawlai Malikin. Kun ji ɗaya daga cikin maganganu biyu na Imam Malik. Imam Malik yana da maganganu biyu. Wata magana ya ce a yi a masallacin juma'a, wata kuma ya ce ko a wani masallaci za a iya yi. Wa bihi yaqulu Ibn Hanbal, shi ma al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wa bihi yaqulu Ibn Ulayya, Malam Isma'ilu dan Ibrahim dan Ulayya, shi ma fatawa shi kenan. Wa Dawud ibn Ali, da al-Imamu Dawud dan Ali, shugaban mazhabin Zahiriyya. Wa Tabari, da al-Imamu Tabari, babban malamin tafsirin duniya. Ibn al-Munzir, da al-Imamu Abubakar ibn al-Munzir. Waɗannan malaman suka ce kowane masallaci ana iya yin itikafi. Idan kun fahimci wannan maganar da kyau jama'a, to iyakacin maganganun da malamai suka yi kenan. Maganganu uku. Wasu sun ce sai masallacin da Annabi ya gina, wasu sun ce sai masallacin da ake sallar juma'a, wasu kuma sun ce a kowane irin masallaci za a iya yi. Idan muka dawo muka dubi kowace magana ɗaya, muka yi waiwaye dangane da dalilanta, za mu ga magana farko dai mun ji hadisin da masu ita suka dogara da shi, kuma hadisin nan sahihi ne. Magana ta biyu, mun ji masu ita me suka dogara da ita. Sun dogara da fatawa Sayyida Aisha ne cewa ba a itikafi sai a masallacin juma'a. Magana ta uku.
Masu ita su kuma sun dubi zahirin ayar ne, sai suka ce tun da dai ayar da ta zo ta ce fil masajidi, a cikin masallatayya, to ta haɗe kowane irin masallaci kenan. To in muka dawo muka fara kallon waɗannan dalilai ɗaya bayan ɗaya, waɗanda ke cewa sai a masallacin Annabi za a yi itikafi, abin da suka duba dangane da wannan hadisi shine hadisin ya zo ya fassara ayar, don haka abin da ya zama wajibi kawai a tafi zuwa ga wannan hadisin. To sai waɗancan ɓangarori biyu sai suka yo ca a kansu, sai suka ce ba za a yi haka ba, wannan hadisin naku ya inganta amma an soke shi. Na daga cikin malaman da suka faɗi wannan maganar Al'imamu Tahawi a cikin littafin shi Mushkilul Athar, ya ce hadisin ya inganta, sai dai kuma an soke hadisin, don haka ba za a yi aiki da shi ba. Wasu kuma malaman suka ce a'a, hadisi ya inganta, ba a soke shi ba, sai dai hadisin ba ya zo ba ne don ya ce babu itikafi sam, yana cewa ne la'tikafa kamilan, babu cikakken itikafi sai a cikin waɗannan masallatan. Kenan za ka iya zuwa ka itikafi ko ina ya yiwu, amma waɗannan masallatan nan ne za ka je ka yi itikafi ka samu cikakken lada. Kun ji amsoshin da malamai suka dawo suka ba su. Za mu dawo mu sake waiwayar maganar insha Allahu ta'ala. Su kuma waɗannan na biyu sai suka ce to ai tun daga fassarar da ta zo daga matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewar ba a yin itikafi sai a masallacin Juma'a, to wannan ainihin fassarar ta ishe su. Sai suka ƙara da cewa domin ita ayar ta zo ne ma don ta fayyace cewa masallatan Juma'a ne kaɗai za a yi itikafi. Su kuma masu magana ta gaba, su ba su dubi wani hadisi ba, abin da suka duba kawai ayar suka duba. Da suka dubi ayar kawai sai suka ce tunda dai aya ta ce a masallatayya, to duk wani hadisi, duk wata fatawa, duk wani saɓani a kau da shi gefe guda, kawai a je kowane masallaci a yi itikafi. Gaskiya saboda Allah, maganar farko ita ce maganar da take daidai, kuma maganar da ta zama wajibi a dawo a yi nazarinta domin a ɗauke ta. Bai halatta a yi itikafi a kowane masallaci ba sai masallacin Ka'aba da na Madina na Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma masallacin Baitul Maqdis. Me yasa? Saboda wannan hadisin. Na farko dai hadisi ne sahihi, malamai sun haɗu kaf akan inganta hadisin, babu ƙura dangane da inganta shi. To ba za ka yi da'awar an shafa hadisi ba sai kana da tarihin wanda ya shafe shi. Imamu Tahawi da ya waccan magana a cikin littafin Mushkilul Athar, ko kaɗan bai kawo hujja gamsasshiya da ke tabbatar da an shafa hadisin ba. Don haka hadisi yana nan muhukami, wato za a yi aiki da shi, ba a shafe shi ba. Masu cewa la'tikafa kamilan, babu itikafi kamili cikakke, sun yi kuskure, domin idan la ta zo ta nafiyu, ta korewa, idan ta taso suna wanda yake na kira ne, to tana fa'idantar da umumi ne. Wato in ta ce babu, sai ya zama sunan da ya zo gabanta na kira ce, ko kuma hukuncin shi hukuncin na kira ne. To a ƙarƙashin wannan tana cewa gaba ɗayan wannan abun babu. Misali, la ilaha, babu abun bautawa. Inda an tsaya a nan, har Allah ana cewa ba za a bauta mai ba kenan. To amma da aka ce illallahu fa, sai Allah. Kana jin ya halatta gare ka ka ce la ilaha kamilan illallah, babu wanda za a bauta wa cikakkiyar ibada sai Allah? Wato kenan kana cewa za a iya bauta wa wani. A ƙarƙashin wannan maganar cewa la'atikafa kamilan ba za a ɗauke ta ba in dai iya wannan hadisin ne, sai inda an samu wani nassi na hadisi wanda ya rage mata faɗi. To sai wasu suka yi shirɓaguwa, sai suka ce au, yo ai wancan hadisi na Aisha zai iya rage mata faɗi, tun da cewa aka yi babu itikafi sai a masallacin Juma'a. Sai aka ce da su wane ne ya faɗi? Sai suka ce Aisha ce ta faɗi. Sai aka ce ai ba haka ake aikin ba. Annabi ya faɗi magana, matar shi ta rage faɗinta? Da dai cewa te Annabi ne ya faɗi, to da a nan sai a ce to kenan yanzu wannan maganar ta Annabi ta rage faɗin waccan, ta ainihin wato tsukewar da can ta yi Ta ƙara buɗa ta cewa kenan ba sai lallai masallatai uku ba, za a iya yi a masallatan Juma'a ma. Amma Annabi ya yi magana ya ce sai a masallaci uku, matar shi ta ƙara da cewa a kowane masallacin Juma'a za a iya yi, malamai suka ce ba a karɓi wannan ba. Sai wasu suka yi ta ƙoƙarin ta'awili kuma cewa ai shi hadisin na Aisha, ko da ike maganar Aisha ce, amma hukuncin shi hukuncin mauƙufi ne. Sai aka ce babban malami Al'imamu Daraqutni ya ce a'a, ko ɗaya, wannan hadisi mauƙufi ne, magana Aisha ce, ba magana Annabi ba ce, kuma ba ta ɗaukar hukuncin maganar Annabi, musamman ta yi karo da maganar da ta tabbata Annabi ya faɗi. Kun ji amsar da aka bayar ga waɗannan na biyu kenan. Su kuwa na farko, ƙa'idar Larabci kawai suka riƙe suka fassara Alƙur'ani da shi, wanda ƙur'ani Balarabe ne, kuma ana iya ɗaukan harshen Larabci a fassara Alƙur'ani, amma da sharaɗi idan ba a samu wata aya ko wani hadisi sun zo da fassara ta musamman ba. Idan yanzu da a ce Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce aqimus salata wa atuz zakata, da babu wata aya, babu wani hadisi da ya kwatanta ibadar sallah, da sai a ce abin da ake nufi da sallah a nan addu'a. To kenan ba za ka dubi Alƙur'ani ka fassara shi da tsurar Larabci ba, sai in ba a samu wata aya ko wani hadisi wanda suka zo mishi da fassara ta musamman ba. Don haka Imamul Bukhari da shi da malaman da suka ɗauki wannan ayar cewa hujja ce akan a yi itikafi a kowane masallaci. An fahimta jama'a? Hakika ba su dace ba, domin wannan alifun da lamun ɗin ba yana nuna alifun da lamun ne na istighraqu jami'il jinsil masajidi ba. Ba ya zo ne don ya bayyana dukkan wani gini da ake kira masallaci za a iya itikafi ba. A'a, na ahad ne, ahad az-zihni. Ma'ana ba za ka iya sanin waɗanne irin masallatai ba ne sai in ka yi bincike ka gano a cikin sunna. Kenan kar ku sadu da mata a hali kuna itikafi a cikin masallatan. In aka ce waɗanne masallatai, sai a ce masallacin Ka'aba da na Annabi sallallahu alaihi wasallama da masallacin Ƙudus, su ne ake nufi. Kenan yanzu wannan irin gano masallatan kaɗai yana cikin ƙwaƙwalwar wanda ya san wannan hadisin ne. A ƙarƙashin wannan, gaskiya saboda Allah, ba mu ganin halaccin yin itikafi a wani masallaci a Najeriya ko a Pakistan ko a Saudiya ko a Makka ko a Madina ko a birnin Kudus sai waɗannan masallatan. Abin da muke cewa, hatta a garin Makka ba za ka tafi masallacin Bin Ladin ko masallacin anguwa Hafayir ko Nakasa ko wani masallaci na Misfala ka yi itikafi ba sai a masallacin Ka'aba. Hatta a Madina ba za ka je masallacin Quba ko Masjidul Qiblataini, Masjidu Bani Sulaimin ko wani masallaci ka je ka yi ainihin itikafi ba sai a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta a birnin Kudus ba za ka je wani masallaci da ke cikin garin nan na Ramallah ko Filistin sai wannan masallaci da Annabi Ishaq ya gina. Wannan ita ce fatawarmu, ita muka gamsu da ita. Kuma abin da muke cewa shine duk inda aka yi itikafi in ba waɗannan wurare ba, to bai inganta ba kuma bai yi ba. Ta iya yiwa wani ya ce, a yanzu to kun hana itikafi kenan? Sai mu ce ba mu muka hana ba, kuma Annabi ma ba hana waye ba, cewa aka yi ka tafi masallacin Ka'aba. In ka ce ba ni da hali, sai a ce ka haƙura. Aikin hajji da yake farilla, idan baka da hali kana tafiya waɗancan tuddai na Jos ka je ka rinka Safa da Marwa a wurin? An fahimta jama'a? So kar ka ɗaukar wa kanka da zafi cewa ya za a ce ba za a yi itikafi ba. A yo, dan me za a ce ba za a yi aikin hajji ba sai a Makka? Saboda nassi ne ya ce haka. Ma nan nassi ne ya ce. Inna ma fatawa wadda ba daidai ba ita ce ta fara zuwa gare ka, sai ka ginu a kanta, sai kake ganin duk wata fatawa da ta zo maka ba za ka iya ɗaukar ta ba. Dama Gazali ya faɗi cikin Ihya'u Ulumuddin ya ce Yana daga cikin illar a kimsa wa mutum abin da ba daidai ba, daga baya in daidai din ya zo sai a yi ta jayayya da shi. Shi yasa mu muke da wani manhaji a cikin aƙida ta Ahlus Sunna, ita ce a tasfiya wa tarbiyya alal musaffa. A tsaya a tace addini tukuna, sannan sai a tarbiyyanci mutane akan addinin da yake tatacce. Kada a tarbiyyanci mutane akan komai, daga baya kuma a zo ana ƙoƙarin gyara a yi ta jayayya da mutane. Da haka jama'a, wannan ita ce fatawarmu. Ka je ka samu littafin ainihin Silsilatul Ahadith Sahiha a cikin mujalladi na 6, za ka ga gamsassun bayanai. Ka samu littafin Al-Insaf fi Ahkamil Itikaf na ainihin Ali Hassan Ali Abdulhamid Al-Asari Afari, za ka samu gamsassun bayanai akan haka insha Allah, da kuma sabon bugu na littafin Ƙiyamu Ramadan. Waɗannan su ne abin da ainihin muka gamsu da su. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Malam ya ce at-tasi'atu wal 20, darasi na.